Ce karanta gurin, babu gurin. To ni zan karanta maka Jawahirul Ma'ani, ni ga zan karanta jawahir. Yaskulu alayhi li quwwati ma yanzilu bihi. Wallahi haka, li quwwati ma yanzilu bihi. Jikinsa yana yin nauyi, yana jin nauyi don ƙarfin abin da ake saukar masa. Shi Shehu Tijjani fa. Kuma da ya kawo ya ce kama ya ka'ulin nabi, kamar yadda yake faruwa da annabi haka yake faruwa mu. Wallahi sai da ya kawo wannan kalman a wajen. Duba Jawahirul Ma'ani, juz'i na farko, shafi ta 28 zuwa 29, Darul Fikri. Gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mu a daidai wannan lokaci, a takaitaccen raddi da nake so na yi wa wannan shi shashashen yaro jahili wanda bai ma san abin da yake faɗa ba. Kuma a hakikanin gaskiya, idan yana abu sai ka dube shi wani lokaci kamar taɓin hankali yake da shi ne, ko kuma a tsantsan jahilcin shi yake kai shi wannan matsayin. Har yanzu abin da nake fahimta a cikin tattare da wannan yaron kenan, saboda shi abubuwan da yake ƙunsa a cikin littattafansu, musamman ma abin da shi Ibnu Taymiyyah da kansa ya yi iƙirari, ya yi da'awa a kansa, da kuma almajiransa irin su Ibnu Qayyim al-Jawziyya da sauran almajiransa suka bashi na wa'insu abubuwa a cikin littattafansu wanda Allah yake bashi wannan matsayi da kuma isa da daraja na annabawa da sauransu, babu iyaka. Yawanci yawansu sauran mun karanta muku, mun bayyana muku a inda yake da kuma maganganunsu da lafazinsu. Amma da yake 'yan izala da kansu da kake ganin nan, zuciyansu ɗin kamar mukulli haka yake, wani lokaci yana kulluwa, wani lokaci yana buɗuwa. Saboda idan ka faɗa musu abu a lokacin, in sun ji sai su tsorata su yi baya, amma in kwana biyu uku yayi sai su manta, saboda ƙwaƙwalwa ne ta jaki, ta jakunanci. Shi yasa ina so in zauna da shi, musamman ma shi wannan yaron Ahmad Talba. Na so in zauna da shi ko da sau ɗaya ne, ko da sau ɗaya ne, ya yi ikirari abubuwan da yake faɗa, musamman ma abubuwan da ƙarairayin da yake faɗa a cikin Jawahir Ma'ani, da kuma abin da yake so na za'ida ya ƙara, abin da yake so na yankewa ko kuma na datsewa sai ya datse ya faɗe shi, duk abin da yake so. To na so mu zauna da shi wani lokaci ɗaya, ya nuna min ko kuma ya karanta min a gabana, ya ji amsar abin da zai faɗa, ko kuma in ba shi amsa. Wannan na yi so ɗaya, na yi so biyu, na yi so uku, babu adadi, amma har yau ya ƙi amsan wannan muƙabalar. Ya san abin da shi yake yi, kuma ya san abubuwan da muke faɗa, kuma ya san abin da muke karantawa. Shi yasa na ce muku jiya, Ibnu Taymiyyah yau sama da shekaru 700 zuwa 8 a littafinsu suka rubuta wai khazina na Allah yake dubawa, ilmi yake saukar masa. Haka yayi da'awa da wannan ilmi, wai ilimin Allah yana saukar masa da wahayi warida, yake saukar masa da ilimin wajen Allah, yake zaɓen bi ayyatihinna yabda, har ma zaɓen shi fa yake yi na ilmomi a cikin Lauhul Mahfuzi. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Shi da kansa ya yi ikirari cewar ya san abubuwa na cikin Lauhul Mahfuz, ya san abin da Allah ya ƙudurta a cikin lauhinsa, ya sani. Kuma almajiransa sun yi ikirari ba ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. Mun karanta muku, mun nuna muku, amma wa'annan dan yaudara ba za su taɓa karanta wa'annan wajajen ba. Amma sai su je su ce ga Shehu Tijjani ya faɗa. Abubuwan da suke nasabta wa Shehu Tijjani, wallahi ya ninninka. Ka san duk abin da suke magana a maganar na Shehu Tijjani, na ɗaya suna ɗaukan maganar Shehu Tijjani ne su yanke ba tare da ya gama wannan maganar ina ya ɗauke shi ba, wani hikayar malami ya kawo shi ba, ko kuma shi wannan a cikin littafin Jawahir Ma'ani shin maganar me ake yi, a wani ɓangare ake yi. Kaga duk abin da cikin Jawahir Ma'ani da ka gani, hikayoyi ne suke kawowa, musamman ma shi Aliyu Harazimi, ba aksari maganar Shehu Tijjani ba.
Kuma in ya kawo ya bayyana wa'innan ra'ayoyi na wa'innan malaman, sai ya dawo ya ba da natijar shi nasu aƙidar da kuma abin da su suka tsaya wannan akan wannan maganar. Ha, musamman misali matsala na Salatul Fati, ya kawo ya bayyana wajihi, ma'ana fuskar na Salatul Fati. Kafin ya kawo maganar Salatul Fati, sai da ya bayyana matsayin Salatul Ibrahimiyya da kuma ingancinsa, matsayin Alkur'ani da sauransu. Ya zo ya yi magana ne wajen wanda zai yi karanta Qur'ani, ma'ana wajen wanda zai yi salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma hakkin shi fasiki da zai karanta Alkur'ani. A nan ne yayi maganganunsa da yake yi, duk abin da shi fasiki wanda shi in Qur'ani ma yana karanta shi, Qur'ani yana la'antar shi, to wannan ne ake so ya karanta salati ga annabi, shine zai samu shafa'a da kuma rahaman Allah. Amma sai wayannan mutanen dan yaudara, dan yaudara, sai su kawo maganan Shehu Tijjani, su zo su yanke shi, su zo su haɗa, su ce gafa abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Amma shi yasa muna neman su muƙabala akan duk wayannan abubuwan da suke so mu su zo mu zauna da su, su tabbatar, su karanta abin da suke faɗa a gaban mu, sai mu yi muƙabala, mu kawo musu maganganun malaman su, mu kawo musu maganganun malaman da su malaman mu da suke nufi, da kuma maganganun malaman su, mu auna tsakanin wayannan maganganun. Dan haka shi Ibn Taymiyyah saukar masa da wahayi ake yi, ma'ana shi akwatin Allah dare yake dubawa a cikin Lauhul Mahfuz, dare yake lokowa ya ga abin da shi yake so ya ɗauka. Idan ka shiga cikin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim al-Jawziyya, shi ya nakalci maganar Shehu abin shehinsa Ibn Taymiyyah, shi yake ce mana: wa shahidtu Shaykh al-Islami qaddasa Allahu ruhahu idza a'yathu al-masailu wastas'abat alayhi farra minha ila at-taubati wal istighfar wal istighathati billahi wal laja'i ilayhi wastinzali sawabi min indihi. Sai ya ce wal istiftahi min khaza'ini rahmatihi, fa kallama yalbasu al-madad al-ilahi an yatataba alayhi maddan wa tastadifu al-futuhatu al-ilahiyatu ilayhi bi ayyatihinna yabda. Kaga maganar Ibn Taymiyyah kenan. Shi wai Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya shi yake nakalto mana maganar shi malamin sa Ibn Taymiyyah kenan. Wai ya ga Ibn Taymiyyah ya ce wa shahidtu Shaykh al-Islam, na ji na ga Ibn Taymiyyah wanda shi ya kasance iza a'ayathu al-masailu, in matsaloli ya masa nauyi, ya yi masa yawa, maza iza ayatuhu al-masailu wastas'abat alaihi, in abubuwa ya masa nauyi, matsaloli ya yi masa nauyi, ya yi masa ƙarfi, farra minha ila taubati, sai ya fito ya zo ya nemi abin nan gafaran Allah, ya fito ya yi istighfari, wal istighasati billahi, ya zo ya nemi agajin Allah maɗaukakin sarki, wal laja'i ilaihi, kuma ya kuka ma Allah maɗaukakin sarki. A wannan lokacin wastinzali sawabi minhi, yana neman gaskiyan abin da yake ciki na halinsa, na yake cikin wannan hali na matsaloli wanda ya masa nauyi, abubuwa da ya masa girma ya zo ya masa nauyi, in abubuwa ya zo ya caɓa mashi, in abubuwa ya zo ya masa tsanani, ya yi masa nauyi, ya yi masa ishkali, bai san inda zai je ya nemi gaskiyan abun ba, bai san hanyar da zai fito ya samu wannan abin da yake cikin na hali na kunci ba. Sai Ibnu Taymiyyah a wannan lokacin farra minha ila taubati, sai ya fito kawai ya zo ya yi istighfari. Bayan ya istighfari, wal istiftahi min khaza'ini rahmatihi, sai akwatin Allah, ma'ana akwatin Allah fa zai buɗe mishi na wajen hazinansa, ma'ana wastiftahi min khaza'ini rahmatihi, akwatin Allah na rahamansa yana buɗe masa, zai buɗe wa Ibnu Taymiyyah. Bayan haka falamma fa qallama yalbasu madadul ilahiyyu, haka madadi na a wajen Allah madaukakin sarki zai zo masa, an yatataba ilaihi maddan, zai tsokur masa wannan madadi na Allah madaukakin sarki, wa tastaliful futuhatu, duk ƙofofi na Allah zai buɗe mishi a wannan lokacin. Shi Ibnu Taymiyyah bi ayyatihinna yabda, a wannan lokacin bai ma san wannan madadi na Allah idan ya sauka masa, bai san wanne ne zai ɗauko ya samu wannan abin da yake ciki na wannan hali na kuncin ba. Kaga me yake so ya nuna mana? Cewa shi Ibnu Taymiyyah fa in abu ya masa nauyi, in abu ya masa tsanani, in abu ya masa iskali, ya yi masa nauyi, shi fa kawai zai fito fa yayi istighfari, ya nemi agajin Allah fa Allah zai buɗe mishi hazinansa na rahama, sai ya zaɓa daga cikin hazina na Allah maɗaukakin sarki, ya zaɓa ya ɗauki abin da zai masa.
Mana in ya ɗauki abin da yake so, sai ya bar abin da yake baya so. Haka hazinan Allah yake buɗe mashi shi Ibn Taymiyyah. Kaga wayannan abubuwan, me yasa ba sa fito su gaya muku? Sai su ce wa wai Shehu Tijjani Allah ya masa abu tun a Lauhil Mahfuz ya gani kaza kaza, amma wannan shi Ibn Taymiyyah in ya fara masa shikenan, shi ja'izi ne a shi, amma sauran malamai ba su da wannan ahaliya da yake shi annabi ne, kamar yadda kuka yi ikrari. Shi malamin su, akwai malaman su wanda na malaman su na Bagdada suke cewa Ibn Taymiyyah Allah ya bashi matsayin na Annabi Yusuf alaihi salam wajen tasrifi na halittu da yake so yake yi, da cewar in yakun fi dunya qutubun fa huwa al-qutubu ala tahqiq, qad nasaba Allahu sultan a'la Allahu sha'nahu fi hadha zaman mansifa Yusuf as-Siddiq sallallahu ala nabiyyina wa alayhi lamma sarrafa Allahu wujuha ahli al-biladi ilayhi hina amlahat biladu wahtaja ahluha kutil mudakhil ladayhi. Kaga Ibn Taymiyyah su a wajen su wani rahama ce, wata mansiba ce wanda Allah ya ajiye shi matsayi na annabawa da Allah zai ba wa halittu na zamani, mana zai ba wa mutane na zamanin su, cewar Ibn Taymiyyah fa shine zamanin sa, shine mai zamanin, babu wani abu wanda za su je su nema in ba a wajen Ibn Taymiyyah ba, shine wanda Allah ya bashi wannan matsayi na wannan annabawa madaukakin sarki. To me yasa wa'annan abubuwan ba za su fito su ga abin da mabiyansu ba? Kaga wayannan duk a cikin littafansu ne. Daga cikin malaman su na Bagdada a cikin Majmu'ul Fatawa su suke tabbatar da cewar in yakun fi dunya qutubun, in dai akwai wani kutubi a duniya, to fa huwa al-qutubu ala tahqiq, ala tahqiq. Ibn Taymiyyah shine kutubi na haƙiƙa. Kada nasaba Allahu sultan, Allah ya bashi duk wata matsayi, duk wata daraja Allah ya bashi. A'ala Allahu sha'nahu, Allah ya ɗaukaka al'amarinsa fi hadha zaman, a wannan zamani. Mansiba Yusuf as-Siddiq, Allah ya bashi matsayin na Annabi Yusuf sallallahu alaihi wasallam ala nabina wa alaihi lamma sarrafa Allahu wujuha ahli al-bilad ilayhi hina amlahat al-bilad wahtaja ahluha ila al-qut al-mudakhil ladayhi. Kaga sun tabbatar Ibn Taymiyyah yana da matsayi, matsayin wanda Allah ya ajiye shi, matsayin da annabawa ya ajiye shi, haka Ibn Taymiyyah aka ajiye shi. To me yasa wayannan abubuwan ba za su fito su karanta muku ba? Me yasa? Me yasa, yan uwa? Kaga wayannan abubuwan da dama akwai su, amma Ibn Taymiyyah a shi a wajen shi su idan sun samu wayannan matsayin, to babu wani abin da za su faɗa akan wannan abin, sai malamai, wayansu malamai in sun musu waƙana ko kuma in ya faru musu, sai su fito su ce gafa Shehu Tijjani a cikin Jawahir Ma'ani an ba shi wani matsayi na a cikin annabawa, ko kuma ya samu wani matsayi. Ƙarya ne. Idan wannan maganar da kake ikirari hakan ne, to ka zo mu zauna da kai, ka zo mu zauna. Gani ina da dubunnan maganganu na Ibn Taymiyyah wanda yake ikirari akan cewar shi fa ya ga abun Lauhul Mahfuz, Allah ya riga ya rubuta, ya sani tun kafin Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan abun, shi ya fa ya sani. Har ma da ake ce mishi ka ce wannan abun da ka sani bayan yaƙi na Tattar da suka zo kasan Sham, kafin su iso musu sai da ya bada labari akan cewar su musulman ne za su samu nasara, Allah zai ba su nasara, su ne za su samu wannan nasara. Ya ce wa at'amtu halawatun nasri aw wa at'amtu ba'd al-umara'i wal askari halawatun nasri qabla khurujihim ila liqa'i al-aduwi. Shi kafin fa mutanen yaƙin su fito fa, Ibn Taymiyyah zai ba su nasaran wannan fitowar nasu. Yace wa at'amtu ba'd al-umara'i, na ba su ɗanɗanon nasarar da za su fito, wa'annan musulman da za su samu, na ba wa shugabanni na wannan zamanin wal askari da kuma sojoji na wannan zamanin halawatun nasri, ɗanɗanon na nasara, qabla hurujihim ila liqa'il aduwi, kafin su fito su haɗu da wannan magautan su da kuma wa'annan da suke samu abu da wa'annan da suke yin yaƙi a tsakanin su. Kaga tun kafin fitowar yaƙi Ibn Taymiyyah ya baki abin da yake ba su labari. Amma da yake ku ba dan Allah kuke yi ba, saboda ku fito ku zagi wa'yansu malamai, ku fito ku kafirta su, ku ce ga fa Shehu Tijjani inda ya faɗi kaza, ƙaryanku. Shi yasa ina ce Musa ya zo ya zauna da ni na tabbatar mishi da abubuwan da yake ƙaryata mutane ko kuma yake kafirta mutane. Kawai dai son zuciya ne, ba fa addini dan Allah suke yi ba, son zuciya ne. Shi yasa wannan yaron jahili, ka je ka zauna a gaban ƙarti, a gaban jahilai, wai kana yin magana a cikin ilimi, a cikin Jawahir Ma'ani a Ghana. Me yasa ka bar tun a Maiduguri? Gashi tun a Najeriya nake jiran ka, tun a Najeriya ka bar ka je Ghana kake yin cacan baki. Ba ni ina gari ɗaya da kai ba, ina gari ɗaya kuma ina ward ɗaya da kai.
Ba za ka bar anguwa ɗaya biyu ba za ka same ni. Ka san ni. Na neme ka mu zo mu zauna, mu zo mu tattauna wa'innan abubuwan da za mu zauna. Amma saboda ba ilimi kake da shi ba, ba abubuwan da kake faɗa ba cikin addini kake faɗa ba, ba cikin ilimi kake faɗa ba. Kawai dan saboda iskanci da kuma wa'insu suke sa ka, suke fura maka kai, suke fura maka idanu, suke fura maka kunne, kake fitowa kake duk abin da yake da shi da kuma abubuwan da babu kake fitowa kake tabbatar da shi. To ba addini ba za a yi haka da kai ba, addini ba za a yi haka da shi ba. Wallahi ko yau ko gobe, in lokacin da muka zauna da kai face to face, face to face, zaka faɗi duk abin da kake faɗa a cikin social media. Duk abin da kake faɗa wa ma mutane a gabana zaka faɗa, zaka yi ikirari ga abin da kake faɗa. Amma da yake abu ne na social media, ko wa'inda kake sa a gaba ba malamai ba ne, ba almajirai ba ne, ba ɗalibai ba ne, jahilai ne. Kai ma kuma ba ɗalibi na kare ba ne, kai ma wanda an sa ka ne kawai dan saboda ka faɗi abin da zaka faɗa, a yi maka dariya, a yi maka tafi, shi yasa kake fitowa kai abin da kake so. Don haka ina jan maka kunne, idan ka isa, idan ka isa ka zo mu zauna da kai akan abubuwan da kake faɗa na wajen ƙaryata malamai da sauransu. Wannan shine takaicen sako da nake so, amma insha Allah zan sake yin zama, zan sake yin zama na biyu. Zan tabbatar maka da abubuwan da kake faɗa ƙarya ne da kuma jahilci ne. Ƙarya ne. Idan ka isa ka zo mu zauna da kai. Wannan shine abin da nake so na gaya maka. Wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalamu alaikum.